Sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Nasihu daga Baba, wanda a cikinsa zan zayyano muku nasihu guda 10 da babana ya taɓa yi min game da tafi da rayuwa cikin hikima, dabara, sanin ya kamata da kuma hangen nesa. Saboda haka, ku bani kunnuwanku, hankulanku, nutsuwarku da fahimtarku, sannan ni kuma zan zayyano muku waɗannan nasihu guda 10 ga su nan kamar haka. Nasiha dangane da samu. Kada ka taɓa dogaro da hanyar samu guda ɗaya. Daga abin da kake samu daga harkar ka ta yau da gobe, ka samar da jarin gina wata sabuwar harkar, sai ka hada da wacce kake yi. Da haka da haka ka tara sana'o'i iya yadda za ka iya. Nasiha dangane da kashe kuɗi. Idan kana kashe kuɗi akan abubuwan da baka buƙata, to ka sani cewa wata ran za ta kama ka dole sai ka sai da abubuwan da kake buƙata. Nasiha akan tattali. Ba abin da ya rage bayan kashe-kashen kuɗi zaka tattala ba, abin da ya rage bayan adadin da ka tattala shi zaka kashe. Nasiha dangane da ɗaukar kasada. Ba a gwada zurfin ruwa da kafafuwa biyu, ma'ana ka kiyayi zira jiki gaba ɗaya a cikin al'amari mai duhu-duhu. Nasiha dangane da sanya jari. Kada ka zuba kwanka gaba ɗaya a kwando ɗaya, ka ware rabi ko rabin rabi ka zuba a kwando ɗaya, sauran kuma ka ajiye shi a wani kwandon koda ta ɓaci. Nasiha dangane da tsammani. Ita gaskiya baiwa ce mai tsada, kada ka tsammace ta a tare da ƙaramin mutum. Nasiha dangane da yanayin zuciya. Idan ka miƙa kai ga kunci, to kana rayuwa ne a lokacin da ya wuce. Idan ka miƙa kai ga tsananin ƙaguwa da ƙosawa, to kana rayuwa ne a lokacin da bai zo ba. Idan kuma ka kasance cikin nutsuwa da salama, to kana rayuwa ne a cikin lokacin da kake ciki. Shi lokacin da ya wuce tamkar takardar da aka ci kosai a ciki ne, ba ta da wani sauran amfani. Shi kuma lokacin da bai zo ba tamkar takardar jarabawa ce, baka san me ta kunsa ba sai ranar jarabawa zaka sani. Kai dai naka ka yi tanadi, ka yi karatu, ka shirya mata. Shi kuma lokacin da kake ciki tamkar jarida ce wacce ta ƙunshi abin da ke faruwa da kuma abin da ake sa ran zai faru da kuma tanadi domin sa. Nasiha dangane da faruwar mummunan abu. Yayin da mummunan abu ya faru gare ka, kana da zabi ɗaya daga cikin guda uku. In ma ka bari ya fasalta kai wane ne, in ma ka bari ya ruguza ka, in ma kuma ka bari ya ƙara gogar da kai kuma ya ƙarfafa ka. Zabi yana gare ka. Nasiha dangane da aljihu mara asi. Aljihun da ba komai a cikinsa yana koyar da kai miliyoyin darussa, yayin da shi kuma cikakken aljihu yakan iya tabar da kai ta miliyoyin hanyoyi. Saboda haka kada ka taɓa sanya tunaninka a cikin aljihunka, ka bar shi a huruminsa a inda yake cikin kokon kanka. Da kwai hikimar kasancewar hankalinka a cikin kanka. Ko ka san me yasa? Domin kanka shine sashe na jikinka da yafi kowanne kasancewa a sama. Kaga kuwa sama ɗaukaka ce kuma fifiko ne. Nasiha dangane da hangen gaba. Ku duba ku gani idanuwa ma gaba aka yi su ba baya ba. Wannan yana nuna mana muhimmancin hangenmu ya kasance a gaba ba a baya ba. Sai kuma nasiha ta 10, ba wai dan sauran sun fita muhimmanci ba, ita ce nasiha dangane da uzurin rayuwa. Kun tuna a lokacin da muke ƙanana a makaranti, idan za mu yi rubutu da fensira muke rubutu, ta yadda idan muka yi kuskure za mu iya gogewa mu sake. To bayan mun ci gaba da karatunmu fa, mukan kai wani mataki wanda za a fara bamu birika, wanda da ka rubuta shi ya rubuta kenan baya gogewa. Me isharar da take cikin wannan lamari? Rayuwa takan yi mana uzuri mai ta kurakurai muna gyarawa, amma da zarar mun kai wani Munzali, to duk wani kuskuren da muka yi babu wani uzuri, baya gogewa. Ya rage nama a lokacin da muka samu dama mu koyi rayuwa, sannan mu gina ta akan turba mai kwari. Kada mu zama kamar mace da ta taso tun da take karamar yarinya take wakan aure, waƙa da za ta girma ta yi aure, amma ta girma ta yi aure kuma bata san ma yadda za ta iya faɗan magana mai daɗi ga mai gidanta ba. Domin ta gina kan kuskure, saboda haka akan wannan kuskuren za ta miƙe, sai dai ta shan wahala, rayuwa ta garata tana gasa mata aya a hannu. Kada mu zama kamar saurayin da baya da wani aiki sai dai zama a gefen titi yana maganar wane ya tara kaza, wane yana da kaza, wane ya gina gida kaza, wane ya saya mota kaza. Bayan haka bai wani tanadi wa kansa ba, sai kuma ya zo ya ce zai yi gasa da waɗanda sun yi wa kansu kiyamun laili, sun san da rayuwarsu ta dosa. Ƙarshe ya zo neman aure, baya da ko sisi, baya da wani tanadi, kuma a hana shi auren ya ce da shi talaka ne. Wannan ba hujja ba ce. Mutanen da suka samu nasara a rayuwa ba kawuna 100 gare su ba, kowa kai ɗaya gare shi kamar kai, kowa sa'o'i 24 gare shi a rana kamar kai. Saboda haka mu duba waɗannan nasihu mu kuma yi amfani da su. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Nasihu daga Baba. Na gode.